عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. عليك صلاة الله ثم سلامه بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا. وهب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan watan shiri na musamman akan musamman tafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wanda wannan gidan talabijin mai albarka na Madinawa talabijin yake gabata mana. Ina yi ma masu kallon mu sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, mun kwana dai akan bayanin yadda matsayin Shehu radiyallahu anhu a cikin riko da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, wanda shine rayuwarsa, shine abin da yake kiran al'umma da almajiransa a kai, kuma akan haka ya bar dukkan mabiyansa gabaki ɗaya akan cewa bai ban musu wani abun ba wanda ya kai ko ya wuce watan riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka du'a'insa da fatansa ma sai ka je na cewa wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu ala al-bayda li yawm liqa'i. Muna fata, muna roƙo kada Allah ya jarrabe mu da karkata da bin son zuciya. Abinda muke fata a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, mu rayu alal bayda, a bisa tafarkin nan, kyakkyawan tafarkin nan shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa taraktukum alal mahajjatil bayda, na bakku akan tafarki wanda yake mai fari sol, waton daransa tarwai yake kamar ranarsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. To shine Shehu yake cewa radiyallahu anhu na'ishu alal bayda, muna roƙon Allah ya rayar da mu, ya yi mana arzikin rayuwa a bisa wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har mu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri kuma kaji yana roƙo, yana fata, fa ya rabbi fasluk bi wa hizbi siratahu walau kana qabdul jamri fi qafwi nahjihi. Shehu yake cewa ya Ubangiji Allah, ka shigar da mu kuma ka tabbatar da mu, ba ni kaɗai ba, wa hizbi har da jama'ata, ka tabbatar da mu akan siradahu, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kana, ko da duk yadda zamani zai yi nauyi, duk yadda riko da sunnan manzon Allah za ta zama mai wuya, Allah kai mana arzikin riko da tafarkin manzon Allah. Ko da kaman za a kai mai riko, kaga ishara ce zuwa ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, zamani zai zo mai riko da sunnata, mai riko da tafarki na baya jin daɗi ko kaɗan. Ma'anan baya jin daɗi, zai sami kanshi a cikin wani irin yanayi kamar yana riƙe da garwashi. Amma tare da haka waɗanda Allah ya yi wa arziki suna nan riƙe da sunnar komi wuya komi tsanani. To Shehu ya ce Allah kai mana arzikin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da za a kai irin inda annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa ɗin. Wani wuri kaji ya ce wa hal absarat aynaka yawman ka hadihi atahsibu dinan ghayra mal Mustafa salak. Haba, yanzu ina tambayar ka, shin kai idanunka sun taɓa ganin wani tafarki mai kyau kamar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah na aiko annabawa da yawa, ya aiko annabawa da yawa.
Amma babu annabin da ya aiko da cikakkiyar shari'a wadda ta haɗa komai da komai kama abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Da haka ya ce ka taɓa ganin ka hadihi kamar shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da da rana ɗaya? Atahsibu dinan ghayra min Mustafa salat. Mamakin wasu waɗanda za su ɗauki wani abun da manzon Allah bai da alaƙa da shi su ɗauke shi a matsayin addini. Ya ce atahsibu, yanzu ka yi zaton ghayra mal Mustafa salak, abinda manzon Allah bai shiga ba ko wani abinda ba tafarkin manzon Allah ba ka ɗauke shi addini. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ce inna ad-dina inda Allah al-islam. Addini a wajen Allah kam shine musulunci. Addini a wajen Allah shine musulunci. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. Da haka ya ce uzilu khilafan bayna qaumi Muhammadin fayarbatuna at-tauhid min kulli mawdi'i. Yace abinda nake fata watan in gusar da duk wani saɓani tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tauhidi ya ɗinke mu gabaki ɗaya, duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗaita Allah ya zamo ita ce igiyar da ta ɗinke mu gabaki ɗaya. Fanamshi ala nahjil amini sawiyatan nutabi'uhu wal kullu jiddu mutabba'i. Yace fanamshi, shehu yace abinda muke fata mu ci gaba da tafiya akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce, daidai kan hanya ba mu kauce ba, muna biye da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa na ƙoƙari iya ƙarfinsa yana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in azzalu qiyahu falaqdamu da'iman ala sunnati alhadi ala khairi mahya'i. Shehu yace idan dai haɗuwa da manzon Allah ta yi wuya, to diga-digan mu daina nan kan tafarkin manzon Allah. Tafarkin manzon Allah tsaida arkanul islami, tsaida sha'irul islami. Ko haɗuwa da manzon Allah ta yi wuya, to muna dai akan tafarkinsa kamar waɗanda suka rayu tare da shi. Wannan shine cikakken bi kuma shine cikakkiyar ƙauna. Yace fal aqdamu, diga-digan mu da'iman ala sunnatil hadi, suna akan tafarkin manzon Allah mai shiryatawa, ala khairi mahya'i, a bisa fiyayyen watan matafiya. Gamamun bi ala ilahi sawabigi qadar salahul maula ila kulli baligi. Ya ci gaba da bayanin girman ni'imar da Allah ya mana. Mu fa al'ummar manzon Allah, Allah ya mana babban ni'ima, in ji shehu. Allah ya ba mu abin da bai taɓa ba kowace al'umma ba, domin ya ba mu annabin da ya fi kowane annabi, dukkan annabawa ya fi su. Ya ba mu shari'ar da ta fi dukkan shari'o'i. Don haka yake kamanta ta gamamun giragizai waɗanda suke cike da ruwa na ni'imomin Ubangiji, ƙadar salahul maula ila kulli baligi. To wannan giragizan waɗanda suke cike da ruwa na ni'imomi su ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala kwararo su ya zuwa dukkan wanda yake baligi. Menene waɗannan giragizan ni'imomi? Ya ce wa zalika shar'ul Mustafa wa kitabuhu fafihi bisharatun wa kullu dawamigi. Ana jin an kashe kunne a ji shehu ya ce Allah ya yi ma al'umma giragizan ni'imomi. Menene giragizan ni'imomi? Ya ce wa zalika shar'ul Mustafa, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'ar 'yan gata, shari'ar waɗanda Allah ya girmama, shari'ar waɗanda Allah ya fifita su. Ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To ita mu ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ke ma wannan jinjina, mu ne khayra ummatin. To sannan ya ba mu fiyayyen addini, ya ba mu fiyayyen littafi, ya ba mu fiyayyen shari'a. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda haka Allah ya mana ni'imomi. Shehu na cewa mu gode, ba mu manzon Allah babban ni'ima ce, ba mu shari'an manzon Allah babban ni'ima ce. Don haka yace fa abdil ayyamu la kullu mumawwahin bi ba'dhihi burhanin ala kulli damigi. Allah ka ɓata duk wata ƙaryan maƙaryata da za su zo da wani abin da za su kishiyanci tafarkin manzon Allah ko shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɓata nufinsu da ƙaƙƙarfar hujja wadda za ta dagargaza su. Sannan kuma ya ce tafarkin tsira da zaman lafiya fittiba'i Muhammadin, ya tabbata a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah shine rasulun karimun muqtafan wa aminun, manzon Allah mai girman daraja, Wanda Allah ya biya ƙarshen annabawa daga gare shi ba wani annabi, wa aminu kuma amintaccen Allah. Lahu ismatun wal ghairu yakhda'u taratan wa dawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Yace shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yafi kowa, kuma bin shi yafi bin kowa, domin bin sake da cikakkiyar natsuwa. Duk wanda za a bi ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, abin da Bahaushe ke cewa kila wa kala ne, a iya daidai a iya kuskure. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke da garanti, bin sake da garanti. Don haka Allah ta'ala ce wa in tudi'uhu tahtadu. In kuka bi manzon Allah fa kai tsaye kun shirya, ba maganan wani inda inda, ba maganan wani kila wa kala. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka bi kuka yi da'a ga manzon Allah kun shirya. Fattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bi Allah. To saboda haka watan za mu tsaya a nan. Muna fatan Allah ya mana muwafaka mu ƙara sanin matafiyar Shehu, kuma mu ƙara riko da matafiyar Shehu, ita ce matafiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tabbatar da mu akan haka. A madadin wannan gidan talabijin mai albarka na Madinawa Talabijin, Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليك صلاة الله ثم سلامه، بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، بديوان طه الهاشمي سرت ملحقا. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطع الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا وهب.